Yana can ciki, bari ya fito sai mun mai kuwa. Kwarton banza.
Tirƙashi a daren jiya Juma'a safiyar Asabar an waye gari da wani mummunan labari bisa ga Saleem Update da matarsa wadda ya aura a Amurka mai suna Nana ta fitar da update ɗinsa wanda ta bayyana tsiraici da bidiyon da yake da mata matan banza da irin su har da su Hadiza Gabon da sauran wanda ba 'yan Najeriya ba da sauran 'yan Najeriya baki ɗaya. Ku fara kallon bidiyon nan yadda gidan sai da na zo ya tara mutane a cikin dare, tsakiyar dare wajen ƙarfe 3 a nan.
Shi ne ai. A mana baby mana. A mana baby, a mana baby.
Shi din fa.
Wai ba mai ring light.
Ina Salim
Ta fito ta yi waving, ta fito ta yi waving.
Ta yi mana waving mana. Ina Hafsa ɗin take? Ina Salim, ina? Wai Salim, wai Salim. Salim ya wuce.
They are literally outside of my house trying to break into my house. They are breaking into my house. They are outside causing a ruckus. There's so many of them. Lock the windows. Lock the windows. Lock the door. Don't you think you put somebody through enough? Listen to them. I don't know if they're out there with dogs or what it is. They're in the gate. Also, go back. Go back. Come here, come here, come here. Khalifa, come here. Atar, come here. Hurry up. Come here. Come here. There's no key in the door. I need clothes.
Need the police.
Mom, go to your room.
Where's your sword?
It's right here. I have my sword right here.
Gimme, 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 gimme. Atar, lock that room door. I don't want nothing happening to you. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. What the hell? لا نفرق بينها كده. قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Y'all, they broke into my house. Open the door. Open the door. Open the door. Go, go, go. Oh my God, y'all, they broke into my house.
Wait, wait, wait. Let me open it.
Go.
Y'all, they broke into my house.
Abin da ya ba a cewa komai sai dace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duba da wasu na matu akan cewa Hadiza Gabon ita ce wadda aka ma'ana naɗa a matsayin wadda ta fi kowace mace a cikin Kano na arewacin Najeriya natsuwa, wadda kwanakin baya da wata mata ta mata ƙazafi bisa ga cewar tana bibiyar ta, wato lesbian, yayin da ta sa aka kama mata ita har ta dingi dukanta har sanda ta ba ta haƙuri, ta haɗa cewar ba ta haƙura ba sai ta kai wa hukuma. To dama wasu na cewa duk yadda ka kai ga ganin laifin wani, kai ma ka jira naka, dole wata ran zai bayyana. Yayin da ta yadda matar ta gane cewar Saleem Goje na bibiyar matan banza, ya aje wayarsa ya fita, yayin ta ɗauki wayar ta dangi bincike. Dama kuma wata daga wata babban majiyar an ce ya ta daɗe tana bibiyar wayarsa domin ta gani wani sirri, wanda kuma masu iya magana tun a da sun ce in dai kina so ki bar gida, to ki fara bibiyar wato labaran mijinki ko a wayarsa. Wasu na ganin cewa abin da matar ta yi bata kyauta ba, amma kuma wasu na ganin ai hakan shine domin ya higa taitayinsa, yayin da Saleem Goje har ya mika mata takardar saki tun a lokacin. Abin da ba a cewa kuma sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yasa ku zo ku taɓa mana alamar subscribe. Amma yanzu akwai bidiyoyin ma kala-kala wanda muke ɗauke da su, sai dai ba za mu samu damar ɗora su ba saboda yadda yanayin bidiyon sun yi tsauri da yawa, shi yasa ba za a samu ɗora kusa. Kuma wannan tasha ta mai albarka suna ALKHAIRI 24 tana kawo muku ingantattun labarai ne wanda ba harkar fina-finan banza ba, shi yasa ba za mu samu damar kawo muku bidiyon full ɗinsa ba. To mai sauraro, duka duka ana ƙarshen shirin na mai zuwa ƙarshe. ALKHAIRI 24 tana alfahari da ku sai da ku.